Gashi ya me za ka iya cewa dangane da hauhawan farashin kasuwan masarufi, musamman idan mun duba, idan mun auna shekarun baya da kuma yanzu, ya yanayin kasuwannin yake tafiya idan mun duba hawa farashin da saukan kayayyaki?
Wannan ya ta'allaka ne sakamakon hauhawan farashin man fetur na farko. Saboda shi harkar kasuwanci, babban makasudin tashin da shi da saukar shi ya ta'allaka da transport. A yanzu babban ƙalubalenmu na 'yan kasuwa, muna samun matsala ɓangaren transportation, saboda yanzu kamar wannan buhu, za ka je Giwa ka siye shi, ko ka je Ɗandume, ko ka je Makarfi, duk in ka ɗauki dukkanin buhu guda kan ya iso garin Abuja yakan kai ₦5,000, 7,000 kan ya iso ma nan. Duk kowane buhu guda yana kaiwa wajen ₦7,000, 5,000, it depends yanayin ranar kasuwar, da har 10,000 ma buhu ɗaya yana iya kaiwa a transport. To kaga duk yanda ka siye shi da sauƙi, problem ɗin da za ka samu, wannan kuɗin motan ya tasirantu da a wannan buhu guda ka ƙara masa wannan kuɗin. A haka banda wahalan masu baro, masu ɗaurawa da ko ɗaurawa da saukewa, kuma still ga masu gadi. In an kawo kayan cikin dare, ana sauke su a wajen masu gadi, za a yi lodi, za a ƙara kuma loda su a cikin wata motar a iso da su inda muke.
Idan mun duba to musamman kayan maganan farashi, a buhu ɗaya ana iya samun kuɗin zirga-zirga ₦1,000. To idan mun auna da lokacin da kafin farashin man ya tashi da kuma yanzu da farashin man ya tashi, duk da ai yanzu abubuwan sun yi tsada ba kamar da ba. Ya kake bambance yanayin zuwa siyayyar da mutane ke yi da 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 yanzu da farashin ya tashi?
Eh, in ka ɗauki da da yanzu, yanzu wannan a lokacin da gaba ɗaya buhun nan ma bai wuci ₦5,000 ba, 7,000, lokacin da kaya ba su hauhawa ba. To yanzu wannan buhu yana iya kaiwa wajen ₦70,000, 80,000, 85,000 ba transport. Na biyunsa, kaga wancan lokacin hatta shi transport ɗin ana iya samun sauƙi, saboda a wancan lokacin ni kaɗai ma zan iya zuwa in siya kaya, in ɗauki mota ta wata kaina tun daga Jigawa in kawo kaya har nan garin ba tare da na samu wani matsalancin kuɗaɗen biyan kuɗin mota ba. Amma yanzu sakamakon abin ya ƙure, dole sai dai ka ɗan ɗauki ɗaiɗaiku, kuma ga yanayin yadda farashin yanzu ya hauhawa. To masu siyan ma haka dai ake ta fama da shi. Yanzu kaga sakamakon tsadan abin yadda ya yi tsada da yawa, to ana samun da kai da masu siyan kuna samun rashin fahimtar juna. Su suna ganin kana kamar mutane suna amfani da wannan system ɗin ana tsangwama wa al'umma, kuma alhali lamarin ba haka yake gudana ba. Shi abu in baka cikinsa, sai a dinga tunanin duk wani al'umma da in sun zo siyayya aka ce wannan abu ya ƙara kuɗi, sai ake ɗaukan abun ake danganta su ga mu 'yan kasuwa. Kuma especially mu 'yan kasuwan da ake gani, mu masu siyarwa, ƙananan 'yan kasuwa, ba mu da ƙarfin jarin da za a ce za ka iya siyo kaya da yawa wanda za ka iya ajiyewa a store, a ce kai ne za ka iya benefiting ɗin wannan tuhumar da al'umma masu siyan kaɗan kaɗan suke ma. Kai bai wuci ka je ka ɗan siyo buhun ka 5, 10 ba, 20, ka zo ka kasa ka siyar. To wanda ake yi wa wa'innan tuhuman su ne wanda masu kuɗin gaske, mutum da zai iya siyan tirela 10, 20, 30 ya ajiye a store. Lokacin da ya ji kaya ya hauhawa, lokacin zai iya fito da su ya siyar. Amma mu abin da kullum mutane ba sa ganewa, mu babban problem ɗinmu shine in gwamnati za ta iya shiga cikin al'amarin kasuwanci a daidaita. Ai akwai ma'aikatar da take kula da harkan tashin kaya da har control price. To amma in ka dubi gwamnati, kwata-kwata za ta shigo ne cikin lokacin da ake buƙatar an fara yin kamfen, za su shigo kasuwanni su tambayi matsalolinku.
Bayan an gama wannan kamfen, an kafa gwamnati, kwata-kwata ba su da alaƙa ma su yi tunanin 'yan kasuwa meye matsalarsu, meye damuwarsu. To har yanzu wannan ma'aikatar da ake ta cewa akwai ma'aikata mai kula da tashin kaya da saukar kaya, yadda gwamnati za ta tana shiga cikin 'yan kasuwa tana taimakawa al'umma, babu ita. Mu ban mu taɓa ganin ta ba, saboda ai muna da complain iri-iri a harkar kasuwanci, ga harkar shugabanci, ga harkar revenue, ga harkar transportation. Yanzu yau ina gaya ma, yanzu a kasuwar da muke ciki, duk ƙarshen shekara akwai kuɗin da muke biyan gwamnati, kuma bayan duk wata akwai kuɗin da muke biyan na kasuwa. Ɓangaren security da share-share da tsaftace kasuwa, duk muna iya biyan wannan kuɗin. Shi kuma shekara akwai wani kuɗi da ake cewa grant, kuɗin ƙasa ne na waye, kowane shago yana da kuɗaɗen da yake iya biya. To ka kalli tunda gwamnati tana ƙaruwa da mu, tunda ba guri bane wanda muke zaune don karan kanmu, ba shari ka zauna bane, gwamnati ita ta gina wannan kasuwa. To ya kamata a ce irin wayannan abubuwan akwai yadda gwamnati za ta shigo cikin harkar kasuwanci. Muna da manya-manyan 'yan kasuwa suna shigo da kaya. To ya za a yi a sauƙaƙa wa masu ƙananan ƙarfi? Ta menene matsalanmu? Matsalanmu mu kuma mu gyara ga masu siya, masu zuwa su siya kaɗan kaɗan, masu ƙananan ƙarfi, don a samu daidaito. Ka kalli wannan shi yake kawo ƙasa a ce ta yi nasara, saboda ƙorafin al'umma, su suna ganin mu laifinmu ne, mu kuma muna ganin na sama da mu ne. Su kuma na sama da mu suna ganin cewa gwamnati ne ba ta tallafa musu, saboda yanzu ƙasar ta koma kamar jari hujja ne. Amma iya bakin ƙoƙari, ƙananan 'yan kasuwa yanzu duk yadda ka kai kana siyo manya, kana siyo kaya, to wallahi kusan 50-50 kuke da masu transport.
To a yanzu idan za mu duba wani cikin kayayyakin masarufi, wanne ne ya fi tafiya, wanne ne bai cika tafiya ba?
Kayan masarufi yanzu abin da ya fi tafiya shinkafa, wake, gero, waken suya. Gwara ma shi waken suyan bai cika tafiya, bai kai wa'innan abubuwan da irin su masara, shinkafa, wake. Wa'innan suna tafiya ƙwarai da gaske, saboda abu ne wanda na yau da gobe kullum ana mu'amala da su, ana amfani da su.
To sauƙin su ne yasa kamar ake yawan amfani da su ko dai a'a?
Shi wa'innan abubuwan ba wai don su yanzu ma sun fi ma kowane kaya tsada. Yanzu haka ma wake shi ya yi ma tashin da buhunsa ɗaya ko a kasuwa za ka siya yanzu ya haura ₦100,000 da wani abu, ya kai 105, 110. Ita ma shinkafa da bata ma wuce babban dogon buhu bata wuce ₦80,000 ba, 75,000. Yanzu haka tana kaiwa ita ma ₦105,000, 130,000, 120,000. To ga kuma 'yar gwamnati, yanzu haka buhunta abin da muke siya, za ka siyo shi kusan ₦53,000, 52,500. To yanzu dukkan ka ɗauko shi daga nan Garki zuwa kasuwanmu nan Lugoi Market, dole sai ka kashe kusan naira, kowane buhu sai ka kashe masa kusan ₦2,500 ko 1,500. To ka kalli dole ne kayan duk yanda ka ɗan samo shi da sauƙi, transportation yana ƙara mai hauhawa, yakan ƙara masa tsada. Shi yasa yanzu kayan masarufi duk yadda in dai za ka yi tafiya zuwa wani waje ka siyo shi, to dole ne sai an samu wannan hauhawar farashin. To kuma yanzu ga sunan a can ɗin ma suna maganan cewa ya ƙara kuɗi, sakamakon yanzu in ka dubi noman ana yin sa, amma yanzu taki kansa su manoman suna ƙorafi, saboda mu muna ta'ammali da kayan gona ne. In ka je ka sai da buhu ɗaya irin yanzu kamar su masara, su gero, to taki da za ka siya buhu ɗaya, buhu biyu ba zai siya, baya iya siya ma buhu ɗaya na taki. Kuma mostly masu kamar shinkafa, ita irin wannan farar shinkafa kenan, shinkafan mu ta gida da ta dafawa ɗin nan, kaga yawanci 'yar damuna ake amfani da ita, ana amfani ne da man fetur. Sai ka siyo mai ka zuba a inji, ka gyara guri, Ka wannan nata, sannan ka shuka ta, ruwan da za ka rinka bata inji ne zai dinga jawo ma ita yana zubawa. To ka kalli dole duk yadda kai, in ba Allah ya taimake ka ba, to wannan abun sai ka kalli abin da za ka samu, mai ya cinye lamarin. Saboda shi harkan mai da kake gani a cikin kasuwanci abu ne wanda yake da mahimmanci, kamar yadda shi ɗan adam wajibinsa ne sai ya ci, to haka harkar tattalin arzikin ƙasar da aka ce mai ne. To in ana so 'yan kasuwa da 'yan ƙasa su samu sauƙi a cikin lamarin, sai gwamnati ta duba wannan yanayi na tsadar man fetur, ta sauwaƙa wa al'ummanta don al'ummanta su ji daɗi, su yawalta, su samu biyan buƙata.
Yanzu ko za ka iya faɗa ba mu kaɗan daga cikin farashin kayayyakin masarufi irin su wake, shinkafa da gero da sauransu, ɗaya bayan ɗaya, kamar farashi a mudu?
Ok, yanzu kaga kaman wannan shi kaman na gero muna sai da shi a nan 800. Wannan ita ma masara muna sai da ita 800. Wannan jaddawa ita ma muna sai da ita 800. Kaman waken suya muna sai da shi 1300. Muna sai da garin alabo ₦500, garin masara 800, shinkafar tuwo ₦1,800, shinkafar dafawa muna sai da ita 1,800, akwai kuma ta 2,000 'yar gwamnati. Farin wake muna sai da shi wannan kamar iron beans muna sai da shi ₦1,700. Jan wake muna sai da shi 1,800. Sai akwai kuma ƙananan wake muna sai da shi ₦1,600, 1,700. Sai alkama muna sai da ita 1,700. Sai farar masara muna sai da ita ₦800. Buhunta muna sai da shi ₦45,000.
Kuma sauran buhuna?
Shi kuma wannan buhunsa muna saidawa ₦55,000 gero. Shi kuma wannan muna sai da shi ₦95,000 na waken suya. Shi kuma farin wake buhun shi muna sai da shi ₦135,000, ₦130,000. Sai shi wancan muna sai da shi 140,000 jan wake zuwa 145,000. Sai garin masara buhunsa muna sai da shi ₦45,000, ₦43,000.
To idan an duba da farashin baya na yanzu, ya kake ganin al'amarin? Tunda yanzu mun ga kaman a cikin musamman mu ɗauki wata 2 da suka gabata, ya farashin yake da yanzu?
Gaskiya farashin an samu canji sosai, saboda yanzu ya fi hawa, saboda a ɗan watanni 2, 3 da suka wuce, wannan shi gero ɗin nan da kake gani baya wuce ₦30,000, 28,000. Shi kuma wannan a lokacin baya wuce ₦55,000 waken suya. Shinkafan nan ta dafawa ba ta wuce ₦75,000. Yanzu kaga ta kai har 105, 110, 120, 130. Sai ƙaramar buhu a lokacin ba ta wuce ₦42,000, 45,000. Yanzu ta kai ₦55,000, 60,000. Kala biyu ce ta gwamnati. To ka kalli canjin ya an samu canji daban-daban. In ka zo ɓangaren su aya, su dibino, su ma an samu canji iri-iri na hauhawa, sakamakon tun da aka fara yaƙe-yaƙen nan tsakanin Iran da Amerika, kowa ya san wannan lokacin. A wannan lokacin muka fara tsintar kanmu da hauhawan farashi a Najeriya fiye da da. Amma lokacin da gwamnati tarayya ta ba wa Alhaji Abdulsamadu shigo da kayan abinci, bilhaƙi da gaskiya wancan lokacin kaya sun sauka sosai, especially ma ɓangaren shinkafa.
To yanzu a gurguje, me kake ganin zai iya kawo sauƙin wannan al'amarin, musamman na hauhawan farashi, kuma a samu ingantaccen farashi guda ɗaya?
Na'am. To wannan ya ta'allaka ne akan gwamnati. Saboda al'ummar Najeriya, lokacin da ake cewa ana biyan subsidy, ana ba da tallafin man fetur. Sai wannan tallafin gwamnati take da alaƙa cewa Kamar baya al'ummar mutanenta na Najeriya. To mu tabbas mun san wancan lokacin da ake biyan tallafi, ƙwarai wannan abun yana amfanan 'yan ƙasa, saboda mu 'yan kasuwa muna gani a cikin ƙwaryarmu, kuma dukkanin wani talaka a Najeriya ya san tallafin nan yana isa har inda yake, sakamakon in ya zo siyan kaya a kasuwa yakan ga yadda al'amuran farashi da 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 yanzu, yadda shi da kansa ya ishe shi ya yanke wa kansa hukunci. To muna tsammanin cewa gwamnati in ta cire tallafin man fetur, za ta kawo wasu hanyoyi da 'yan ƙasa za su mora, za su ji daɗi, saboda in an cire tallafin nan muna tsammanin za mu kalli, especially mu 'yan kasuwa, za mu kalli hanyoyi da motocin da za a ce wannan gwamnati ne ta cire tallafi ta kawo su saboda hanyar harkar transportation ɗin 'yan kasuwa. Ga wani layi da gwamnati ta buɗe, wannan in kaya na 'yan kasuwa ne za su samu wani discount daga gwamnati ko ɓangaren revenue da take karɓa a hannun 'yan kasuwa. So alhali sai abun ma ya kasance gwara ma a ce lokacin da akwai wannan subsidy ana iya samun sauƙin kayan masarufi, ana iya samun sauƙin kayayyakin duk wani abin da al'umma suke nema don su samu wadata a cikin akan wannan tallafin man fetur ɗin. To zarar da aka cire shi, to al'amuran ma sai suka zama sun yi collapse, ba wani ci gaba, ba mu 'yan kasuwa ban mu gani a ƙasa ba. Mu 'yan kasuwa ban mu kalli amfanin wannan cire tallafin ba, kuma ban mu gani a ƙasa ba. Sabida haka ita gwamnati tana da yawa, kuma tana da matakai daban-daban wanda za ta bibiya al'amarin 'yan Najeriya, tunda mu ba daga wata ƙasa muke ba, muna 'yan Najeriya ne, kuma alhakin gwamnati ne ta kula da 'yan Najeriya da tsaronsu da lafiyarsu da kasuwancinta. Wannan shine abin da kundin tsarin mulki ya tabbatar. To ka kalli gwamnati ita ke da alhakin ta tabbatar da 'yan kasuwa da ci gabansu ta ɓangaren kawo musu sauƙi akan harkar kasuwanci.
Wasu na ganin cewa kamar idan farashi ya yi ƙasa, musamman 'yan kasuwa suna kokawa ganin cewa ba sa samun riba da yawa, amma idan kayayyaki suka hawa, 'yan kasuwa suna jin daɗi. Me za ka yi cewa dangane da haka?
Eto, wannan al'amarin kamar yadda ɗazu a baya na yi magana, kamar mu ƙananan 'yan kasuwa, in aka ce kaya ya hauhawa, abu ɗaya ne muke cewa muna samun ciniki a kai, saboda mu ba ma tsawwala wa al'umma. Inda muke zuwa mu siya wa'innan kayayyakin, in ma da masu amfani da wannan tsadar, to su ne na gaba da mu, tunda mu dai ka kalli mu muke kamar mu muna yin irin muna ƙananan mutane sun fi zuwa su siya a hannunmu kaɗan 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 sukan zuwa su siya. To mu kuma da za mu ƙulla manyan kuɗi, ka kalli kamar yadda na ce ma a baya, manyan 'yan kasuwa akwai wanda mutum ɗaya zai iya dealing ya siya kamar tirela 20, 10, 30, ya siya ya jibge su, ya yi amfani da lokacin da ya kalli wannan tsadar tafi, sai ya fito da wannan kayan ya rinka siyarwa. Mu kuma ka kalli lokacin in kana ka kaddara kana da miliyan 1 a wancan lokacin da kaya yake sauƙi, kana zuwa ka siyo buhu 20 ko 30. To yanzu sai kaya ya yi tsada. A wannan miliyan ɗin ka ɗayan da kana siyan buhu 30, misali in kana siyan wannan buhun, kowane buhu a ce kana siyan shi naira dubu ɗari ɗari, to kana da miliyan 1, kaga buhu nawa zai kama ma? Buhu 10 ko? To sai aka ce yanzu wannan buhun ya kai naira 150,000. To kai a matsayinka na ƙaramin ɗan kasuwa, da kana da miliyan 1 kana iya siyo buhu 10, yanzu kowane buhu ya kai naira miliyan, ya kai 150,000. To ka kallin ka riƙe buhu miliyan 1 ka tafi da ita kasuwa, ba zai siya ma buhu 10 ba. Ka kalli wannan, mu ƙananan 'yan kasuwa ba ƙaruwa muka yi ba, sai dai mu ce ma abin ya taɓa mana tattalin arzikinmu, saboda mutum ya riga ya dogara ne akan kasuwanci, shi yake yi ba yadda ya iya.
Dole ne da daɗin da ba daɗi za ka ci gaba da harkar kasuwancin har Allah ya kawo daidaito. To su kuma al'umma a wannan lokacin dole ne shi kayan masarufi sai ka yi ta'ammali da shi, to sai ka siya. To a wannan lokacin wala Allah Allah yana kawo ciniki sosai fiye da da, saboda kowa yana tunanin yanzu kaya ya fara tsada. In kana siyan mudu ɗaya, to kullum tunaninka yana baka cewa kayan nan ƙaruwa yake. Duk yadda za ka yi squeezing ɗin kanka, da in kana siyan mudu ɗaya, yanzu za ka ce kan ya ƙara kuɗi gobe bari ka siya mudu biyu ko mudu uku. To dole kasuwa za ka kalli ta ƙaru. Amma mu ba jin daɗin wannan tsadar muke ba, mu ƙananan 'yan kasuwa. Kamar manyan 'yan kasuwa wanda suke iya siyan kaya masu yawa, ka kalli in kai ta'ammali da hakan su suka fi ƙaruwa da ita. To gwamnati ita ya kamata ta sa ido a kansu. Mu kuma 'yan kasuwa ƙanana, gwamnati yana da kyau ta shigo ta kalli halin da muke ciki. Akwai wanda da yawa a wannan zamanin kasuwancin da ake ciki sun karye sakamakon wa'innan abubuwa da yake ta faruwa na hauhawa da farashi. Akwai wanda yanzu shagunan su ma sun kulle. Kana kasuwanci, ƙarshen ta yanzu ka koma lebura. Kana kasuwanci da kai ne mai bawa, kake shigo da kayayyaki, kake mutane da yawa suna ci a ƙarƙashinka. To yanzu wannan hauhawar farashin ya sa ya wuce da jarinka, yanzu kai kake nema akan wa'yansu. To ba mu da yadda za a yi a ce wai muna amfani da tsadar da yake faruwa muna samun kuɗi. Wannan duk wanda ya faɗa saboda baya cikin system ɗin ne bai zo ya tabbatar da haka ba. Amma insha Allah duk wanda yake cikin wannan system ɗin ya san kasuwanci zai gaskatar da wannan abin da nake faɗa ma.
To wani ƙalubale ne kuka fi fuskanta musamman a wannan lokaci?
A wannan lokacin shine rashin ciniki. Saboda in ka kula yanzu dai ka kalli kasuwar, ka duba ka gani yadda muka saba gani a baya, sakamakon sauƙi yana cincirindon kawo al'umma. Saboda da in ka riƙe naira ka ₦20,000, 10,000, 5,000, 2,000 ma sai ka haɗa ma dukkanin kayan abincin da za ka riƙe ka kai wa iyalinka a ci cikin farin ciki. Yanzu shinkafa kawai in ka siya a cikin ₦2,000, ka riƙe ₦2,000, kan ka je tumatir, kan ka je albasa da sauran su mai su magi, insha Allah 5,000 ba lalle ta ma ba. Wanda da gaba ɗaya mudun shinkafa mun sai da shi naira nawa? Mun sai da shi har ₦800, mun sai da shi 500, mun sai da shi 900, mun sai da shi 1,200, mun sai da shi 1,500. To yanzu mudun shinkafa yana yin ₦2,000, 1,800. To ka kalli mutanen ma dai sai wanda ya riga ya zame mai dolen dole kan shigo kasuwa, ba yadda zai yi ya siya kayan masarufi.
To a ƙarshe wani kira kake da shi ga wato gwamnati?
To kirana ga gwamnati ta sani cewa mu 'yan ƙasa ne, kuma zaɓe na zuwa, kuma ginshiƙin tattalin arziki a ƙasa a duniya ma kasuwanci ne. Shi aikin gwamnati sai dai ya zama wani ginshiƙi na gwamnati, amma duk ƙasar da ta rasa 'yan kasuwa to ta rasa wani ginshiƙi a cikin lamarin gwamnatinta. Na biyunsa, zaɓe na zuwa. Shi zaɓe da yake zuwa, gwamnati in ba ta kula da al'umman ƙasanta, yanzu in ka kula da yawa 'yan ƙasar wasu ma guduwa suke suna barin ƙasar sakamakon yadda al'amura ya taɓarɓare, babu aikin yi. Daman kasuwar ce ta rage mana ita kaɗai a Najeriya, saboda yanzu da ma'aikacin gwamnati da ɗan kasuwa da lebura, kowa in ya taso kasuwar yake shiga. To ka kalli gwamnati ita ya kamata yanzu ta duba lamarin 'yan kasuwa kamar yadda shugabannin baya suka yi, sun taimakawa, kamar Allah ya ji kan Janaral Muhammadu Buhari, ya ba wa 'yan kasuwa damammaki da yawa, wanda mu mun sani a lokacin Buhari da yawa ma'aikatan gwamnati masu aje aikinsu sun shigo kasuwa. To yanzu in ka shigo kasuwar ma, tun da baka ma san wane system za ka hau a kanta ba, da yawa sai ka ebo kuɗinka ka shigo kasuwa ma sai ka karye. To ka kalli wannan, gwamnati tana da rawar da za ta taka a cikin harkar kasuwanci.
Saboda kasuwanci shi yake kawo haɓaka tattalin arziki. To sai da mu gwamnati za ta yi, saboda gwamnati tana da hanyoyi da yawa da za ta iya kawo wa 'yan kasuwa ɗauki, especially wannan hanyar harkar transportation da harkar revenue ɗin nan da ake biya. To gwamnati tana da rawar da za ta taka sosai a cikinsu in dai ta yi providing ɗin wa'innan abubuwan da kuma tallafa wa ƙananan 'yan kasuwa. Muddin jari yana daga matuƙar abin da yake da mahimmanci a kasuwanci. In ba jari ba kasuwanci, in ba kasuwanci babu kwastoma, in babu kwastoma to babu ɗan kasuwa. Thank you. Za ku tattauna da shi.
How are you selling it? Oh, no be 9 9K. Eh? Give me two.
Kawo POS ɗin nan.